Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. A kamar da kusan da suna Haruna Salisu, amma mutane sun fi sani da Cizo Wan Germany. A wannan bidiyon nawa na yau, ina so zan yi magana akan abin da ke faruwa akan maganar jawabi da mai girma, watan shugabanmu Janar Muhammadu Buhari. A gaskiya mun ji daɗin bayanin da kai, amma ta wani ɓangaren za mu ce ba mu ji daɗi ba. Dalili kuwa shine an kashe mutanenmu da dama a cikin jihar Neja, jihar Zamfara, jihar Katsina, a arewacin Najeriya. Baka fito kayan magana ba, amma kuma sai akan wasu 'yan kudu da aka kashe wasu mutane ɗaya, biyu, uku. Shekara nawa aka yi ana kashe mutanenmu? Haba mai girma, mu ma fa 'yan Najeriya ne, ya kamata mu ma kamar yadda kake duba musu kake kuma gyara musu a matsayinsu na 'yan ƙasa, to mu ma ya kamata a duba mana, a gyara mana. Iyayenmu da dama mun rasa iyayenmu. Haba dan Allah, dan Allah, ba haka ake ba. Kai shugaba ne, kuma kai ka ce mu zaɓe ka, kuma za ka yi mana adalci, za ka kare dukiyoyinmu, za kuma ka kare rayukanmu da kuma iyayenmu da kuma 'ya'yanmu. To amma kuma tun da ka ci ka canja, wallahi ka canja. Ina ɗaya daga cikin wanda na dage. Mutane dama suna mamaki ya aka yi ne da aka ga na canja, ba na yin ka kamar da. To kai ma ka canja, shi yasa ni ma Cizo na canja. Sannan kuma maganar zanga-zanga, a gaskiya ba zan ɓoye muku ba, maganar zanga-zanga da 'yan kudu suke yi, mu ba irin wannan zanga-zanga muke buƙatar mutanen mu 'yan arewa a yi ba, domin 'yan kudu sun fito da wani salo na sace-sace, na ɗauke-ɗauke, kun zama ɓeraye. To ɓeraye mana, mutanenmu da suke tuka manyan motoci suna ibar shanaye da akuyoyi da shanu suna kaiwa kudu, kun koma kuna tare su, kuna masu duka, kuna kashewa, kuna kwashe akuyoyi. Wannan hauka ne. Shagunan mutane kuna shiga kuna ɓallewa, shine zanga-zanga? Ba wani a zo a ce wai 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 ɓata gari ne. Ku kuke abin ku, ga bidiyo mun gani. Dan haka mu dai alhamdulillah, mutanenmu na arewacin Najeriya ba su fito da irin wannan salon ba. Kuma ina mai jawo hankalin mutanenmu 'yan arewa, idan kun san irin wannan zanga-zanga za a yi, to gwara ma kowa ya zama a gidan shi, domin ba zai yiwu daga kai kana neman a gyara ba, kuma kai kuma ka je ka ɓata. Kana neman a kori azzalimi, kuma kai ma ka zama azzalimi. Wannan ba daidai bane ba. Sannan Janar Muhammadu Buhari shugabanmu, ina mai roƙonka dan Allah dan Annabi, ya kamata ka duba wa mutanen arewa. Mutanen arewa nan fa, arewa fa su ma 'yan Najeriya ne fa. Kuma kada ka manta alkawari kai mana, muka fito kaga mun dage a lokacin. Kuɗi na nawa na kashe, nawa na kashe? Ban sai uwata abubuwa ba, na zo ne na ringa kashe kuɗi na tara turawa a zo a yi rawa, a yi waƙa, in waƙa meye, duk saboda ina tunanin cewa idan ka ci za ka taimake mu. Amma shiru kake ji ana ta kashe mutanenmu, baka fito kai magana ba. Amma yanzu mutanen kudu da sun ihu ya kawai sai a ganka kawai ka rikice, duk kun ruɗe mutanen shugabannin arewa. To ba haka ake yi ba. Idan kada ku manta, yau idan kuka mutu za ku je ku da Allah subhanahu wata'ala. Saboda mene? Amana da aka baku, idan baka manta ba, musamman kai shugaba Muhammadu Buhari, ka ɗauki Kur'ani mai girma ka yi rantsuwa akan cewa za ka yi adalci. To amma kuma ba adalci. Abin da ya san ce babu adalci, mutanen kudu mutum nawa aka kashe a kudu? Ka fito kai bidiyo, kai bayani, ka ce eh gashi, amma kuma duk da haka ba su daina zanga-zanga ba. Kai barka ji, billahi lazi la ilaha illa huwa, yau Janar Muhammadu Buhari, ko da miliyan 1 kake bi yan kudu kana ba su, wanda ya ce bai son ka ba baya son ka. Idan mutum ya ce bai son ka, bai son ka. Ko da mutum ya dawo ya ce yana son ka, ƙarya yake. Mutumin ko da ya ce yana son ka, ko da ya dawo ya ce baya son ka, ƙarya yake, shi ma yana son ka. Kawai don kun samu misunderstanding ne. Kamar irin mu, muna ɗaya daga cikin masoyanka, muna son ka, amma kawai mu dai mun ga alamun ba ta mu kake ba, to wasu kake yi. Yau kuma har yau gobe ina son Janar Muhammadu Buhari, amma menene? Saboda rashin yin kyautatawa ya sa na gudu, na tattara ina ina na tsere. Yauwa, don ba zai yiwu a zo mutane suna tsine mun ba, suna zagi na duk dalilin ka. Uwata wani irin zagi ne bata sha ba lokacin zaɓe? Wani irin zagi ne ba ban yi ba, ba amin ba? An ci mutunci na, an zagi mahaifiyata, an ci mutunci na, amma menene? Haka na rufe ido na ce eh, sai Janar Muhammadu Buhari. Shekara 4 sauran ka 4, Baba Buharinmu, ni ne nan ne. Yawa, dan haka ni abin da zan faɗa ne shine na ƙarshe, mutanen arewa, to mu miƙa wa Allah subhanahu wata'ala. Yawwa, komai ya farko yana da ƙarshe, duk abin da ya farko zai yi ƙarshe. Don haka mun tabbata wannan mulki na Buhari zai zo ya wuce. In ma baka yi mana adalci ba, in ma ka mana adalci dai, abin dai zai faru kuma zai wuce. Abu nawa ne ya faru a baya kuma ya wuce? Don haka mutanen arewa, Idan ma bai adalci ba, mu sa mai ido. Yawwa, mulki dai yana da iyaka. Idan kai yanzu ka gama fa kenan kuma. Don haka mu mutanen arewa, kada mu biya halin da 'yan kudu suka fito suna yi, kuma 'yan kudu ba mu ji daɗin abin da kuke ba na fasa shagunan mutane da kashe mutanen mu 'yan arewa. Wani bidiyo da na gani abin tausayi, suna ta dukan wani da adda da kwalabe da wani mai. Wannan ba daidai ba ne ba, dukan babban 'yan Najeriya ne. An ce a ce one Nigeria, eh, one Nigeria ne. To, Yarbawa sun fito sun ce a raba Najeriya, Inyamurai sun fito sun ce a raba. Ban taba ganin Bahaushe ya fito ya ce a raba. Tsoron ni ba san tsoron da kuke ji ba. Idan a raba Najeriya nan ma menene a ciki? Haka Allah ya so, amma mu ba masu araba saboda mene? Muna son zaman lafiya. Idan kuma zaman lafiya ya kiwa suka ce sai araba, sai araba, don kuma mu samu mu zauna lafiya. Domin ko a haka din ma yanzu mu ba wata uwa muke ci ba. Kuɗin man fetur Najeriya da ake samu, ba mu da wutan NEPA, ba komai ake mana da shi ba. Mutanen da suke cin amfanin su daban ne can. In aka ganka ka zo wata ƙasa ka ce kai ɗan Najeriya, dinga mamaki, ɗan Najeriya kai, ai kuna da man fetur. To man fetur ɗin da muke da shi, kuɗin ba taɓa ko mamana ko sisi ba ta taɓa ci ba, balantana ubana, balantana ni. To don haka mu kuɗin fetur ɗin Najeriya ba mu san amfanin shi ba, domin ni dai ba taɓa biya mun ko sisi ba. Na faɗa abin da ya fi so nawa, ko kuɗin makaranta ba taɓa biya mun ba. Yau an sha kora na a makaranta, sai na je na yi aikin gini, na yi aikin ko ma wani irin aiki na zan je in samu kuɗi in dawo. Don haka mu dai muna kira da gwamnati ta yi adalci. Yau kashe-kashen mutanenmu da ake a arewacin Najeriya, mu ma muna so a kawo ƙarshen shi. Kamar yadda Buhari ka fito kai magana akan 'yan SARS ya kamata an soke su, mu ma muna so a fito mu ma a ɗauki mataki. Ya akwai mataki, kai shugabanmu ne, muna son ka muka zaɓe ka, to ya kamata ka nuna mana mu ma son da muke mana. Sai an jima. Suna na Haruna Salisu Cizo. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Shi ne abin da zan faɗa. Sai an jima ku. Sannan kuma ina mai ƙara ankarar da ku, ina buɗe YouTube channel ɗina mai suna Cizo One Germany. Ina buƙatar subscribing. Da Allah ku je ku danna min subscribing. Yawa, kawai ku rubuta Cizo One Germany a YouTube za ku gani, Cizo One Germany za ku gani. Yawa, sannan kuma ku yi following ɗina akan Instagram ɗina, shi ma Cizo One Germany. Na gode, sai an jima ku. Sannan kuma akwai sababbin waƙoƙi da nake yi yanzu, zan fitar da wani sabon album ɗina. Yawa, idan haka ina buƙatar addu'a ku da kuma gudunmawar ku. Sai an jima ku. Na gode. Cizo One Germany.